Arewa International Film Festival biki ne na musamman da ake gudanarwa a kowace shekara. Biki ne da ya kasance wata hanya da arewacin Najeriya za ta nuna duniya al'adu, waƙe-waƙe, ado, gargajiya da kuma tarihi. Taro ne da ke haɗa mutane daban-daban, 'yan fim, mawaƙa, masu basira, content creators da dai sauransu. Wuri ne da ba wai kawai labari ake bar ba face jin ainihin mai arewacin Najeriya ke nufi a cikin ɓargo da tsoka. Wuri ne da damarmaki da dama suke, wuri ne da mafarkai ke cika, za a koyar, nishaɗantar, faɗakar, wuri ne da ake mayar da baiwa zuwa ainihin abin da zai amfani al'umma. Da haka wannan ya wuce a kira shi da biki ko taro, face cibiyar ƙirƙire-ƙirƙire, basira, gargajiya da damarmaki. Kwanaki 5 za a kwashe ana wannan biki daga ranar 21 zuwa 25 ga wannan wata na Janairu. Na samu halartar na ranar 24, wato na ranar Asabar kenan. Ya kuma gudana ne a Murtala Square da ke ƙwaryar birnin jihar Kaduna a Najeriya. Ga kuma yadda ya gudana kamar haka. Na isa gurin da misalin ƙarfe 5 na yamma kafin kowa ya hallara. Masu abinci da kayan makulashe kowa ya baza hajarsa, gurasa ne, nama ne, zoɓo ne, dankali ne, gyaɗa ce, aya ce. A taƙaice zan ce komai ana siyarwa a wannan guri. Kuma su kansu ba kyauta suka zo suka zuba hajar su bai da suka biya kuɗi, sannan in za ka shigo sai ka biya kuɗin shiga ₦3,000. Daga nan kuma can na hango Ali Jita ana mai interview, shine celebrity na farko da ya fara shigowa wannan guri, ko in ce wanda na fara haɗuwa da shi a gurin da sauran haske. Daga gefe kuma can na hango masu tseren doki ko wasan polo ne oho, ni dai na ga dawakai na je na ɗauka bidiyo. Nan dai muka zauna muna ta zazzara idanuwa kafin komai ya kankama. Daidai bayan isha'i kuma sai ga manyan baƙi sun fara zuwa, wacce ta fara zuwa ita ce Rahama Sadau wadda ta shirya wannan biki. Kan wata ita ta fara fitowa daga mota, so muka ɗan caccaska mata muka harba mata kyamara. Can dai muka wuce wajen bana muna jiran sauko Anty Rahama domin a watsa mata interview. Ga wasu coordinator na masu cewa muku koma baya. Abinka da celebrity. Can dai bayan kuma kwashe kusan minti 10 muna tsaye sai ga Anty Rahama ta sauko, nan aka fara mata hotuna, bidiyoyi, masu yin interview na yi, mu dai muna daga gefe. An kwashe kusan tsawon mintuna 20 ana wa Anty Rahama interview, CCTV, DVD, WT, kai gidan jaridu kala-kala da kuma content creators. Can na hango na ɗan Nigerian film ɗin shi ma yana fuskantar nashi interview. Daga nan kuma sai Anty Rahama aka koma kan stage aka zazzauna, yanzu kuma na jiran sauran baki. Jim kaɗan sai ga limamin mata wato Ado Gwanja shi ma ya ƙaraso ya samu guri ya zauna. Ta ɗan gefen kuma can celebrities ɗin da aka gayyato suka fara wasa waƙe-waƙe kala-kala. Wannan shine mawaƙin da ya fara hawa stage, na manta sunan shi amma ga waƙar shi dai ku saurara.
Ma muka sa a gaba, ko ruwa ne ke da zuba ko babu kafa hannu. Sai masu san su ga kuka na, masu san su ga baya.
Can shi ma wannan house stage sunan shi mai wanka da faro ne ko menene, shi ma dai rera tashi ya ba da guri.
A fitajen nake fita neman kuɗi kullum. Ni a fitajen nake fita neman kuɗi kullum.
Can aka kira wannan mawaƙin shi ma ya hau ya tashi, daga baya aka kira Diwan shi ma ya zo ya diddina mana ya rera mana waƙoƙin shi, abun ma wannan karan har da matsafa wato masu rufa ido, bara dai ku gane wa idon ku.
Kaduna, are you ready for Daneji? Daneji the magician. Daneji. Daneji. This is Daneji the magician. You are watching the live magic. This is Daneji. Daneji Kaduna. Ladies and gentlemen, Daneji. Daneji. This is Daneji. Daneji. Daneji Kaduna. This is Daneji. All the way from Kaduna. All the way from Kano. Ladies and gentlemen, are you looking? Are you looking? Are you focusing? Are you focusing? Are you looking? This is Daneji. Are you focusing? Are you looking? Are you looking? Are you? He's doing the impossible. He's making it possible. He's doing the impossible, making it possible. He's doing the impossible, making it possible. Daneji. Daneji.
Kaduna. He's making it to come possible. He's making it to come possible. The impossible is coming possible. The impossible
Kaduna, Daneji. Rahama, I told you this was going to be the highlight of the night. Daneji. Daneji.
Why you not clapping? Mu tafa mai mana, mu tafa mai. Make some noise.
Daneji the Magician. Star Visual. Arewa International Film Festival 2026. Arewa International Film Festival 2026.
This is Daneji the magician. He's doing the impossible. He's doing the impossible. He's making it to be possible. He's making it to be possible.
Daneji the Magician.
He's making it to be possible. He's making it to be possible. Ladies and gentlemen, this is real and live direct. Ladies and gentlemen, Dala mu tafa ma Daneji, dala mu tafa ma Daneji.
Daneji. Daneji. All the way from Kano State, Nigeria. In dai aka ce Arewa ne, to ko me ka zo Arewa an fi ka. Duk wanda ya san ya zo da waya ya ɓoye wayar shi da kuɗin shi. Saboda Daneji yana nan. Are you ready now? Daneji the Magician. Daneji the Magician. Ladies and gentlemen. Daneji. Daneji. Daneji.
Dala mu tafa ma Daneji. Let's go.
Daneji.
Bayan wannan ya gama rufa idonsa, aka kira mana 'Yan Sharifi, shi ma ya shashsharfe mu. Bayan 'Yan Sharifi kuma sai aka kira waɗannan suka zo suka ɗan tattaɓa mana rawa, shi ma zan ba ku ku kalla ku ba idon ku abinci. Daga ƙarshe-ƙarshe kuma aka kira Anty Rahama, uwar taro, ta zo ta yi jawabi, ta nuna godiya ga wanda suka zo daga nesa da kusa. Nan fa wasu suka nace dole sai an sa Auta Rahama Rariya ta cashi, ita kuma ta ce oga bai ba da izini ba, kun san cewa ta yi aure. So domin a yi supporting ɗinta mutane da dama suka fito suka tattaka. A ƙarshe dai ta ɗan yi jawabin da za ta yi, aka rufe mana taro da limamin mata Ado Gwanja.
So, kafin a rufe taro, tunda na ga an kashe mana wuta, an ƙosa mu tafi gida.
A gurguje zan kira wanda zai rufe mana taro. Me ake kiran shi ma? A ba asalin sunan shi ba, me ma ake ce mishi? Limamin me? Ba maza ba? To, in kuna son shi, in ji kun ce limamin mata. Limamin me? Na gode, na gode. Ado Gwanja on stage.
Wasan Kaduna, kun shirya?
To dai bayan Gwanja ya gama shi kenan aka rufe taro, kowa ya kama kai ya gida, mu ma muka wuce gida. A yau 25 ranar Lahadi za a kammala wannan taro inda za a ba da kyaututtuka, sai dai ba lallai ba ne mu samu damar zuwa. So da wannan nake cewa ku huta lafiya.